Ke mai kitso, Allah ya tona asirinki. Dama da wannan man kike ɓata mana gashi.
Ku zane ta!
Don Allah da Annabi ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, na ba ku haƙuri.
A wani gari da ake kira da garin Kabbasa, akwai wata kyakkyawar yarinya ana kiranta da Najuwa. Najuwa tana da kirki sosai, sai dai suna shan faman wahalar rayuwa. Ita da mahaifiyarta Mama Lami. Mama Lami tana sana'ar sai da ƙosai a cikin kasuwa. Yawancin kullum sai Mama Lami ta yi kwanton ƙosai. Domin duk wanda ya zo siyan ƙosai gurin Mama Lami zai ce da ita, "Mama Lami, kamar kin gama suyar ƙosan, gaskiya ba na son mai sanyi. Idan ba za ki sake soya min wanda zan ci ba yanzu, to gaskiya sai dai na haƙura." Sai Mama Lami ta ce da su, "A'a, ba a yi haka ba, bari na soya maka." Haka Mama Lami za ta soya masa wani ƙosan bayan wanda take da shi soyayye. Hakan ya sa sai ta tara ƙosai fal wanda bai siyi ba kuma ya yi sanyi. Haka za su koma da ƙosan nan gida ita da Najuwa. Kullum idan suka koma da kwanton ƙosan nan gida, shi za su sa a gaba su yi ta ci har dare, domin ba su siyar da ƙosan ba, bare har su samu kuɗin da za su siyo abincin da za su ci. Najuwa tun tana ‘yar ƙaramarta tana koyon kitso a jikin ‘yar tsanoni. Hakan ya sa ta ƙware a kitso. Ba ta da burin da ya wuce ta buɗe shagon yin kitso. Kullum mafarkin Najuwa shi ne ta buɗe shagon kitso. Wa'yansu daga cikin ƙawayenta suna zuwa ta lallaɓe musu kansu, sai dai ba sa ba ta wani kuɗin arziki. Kitson da za a yi shi a ₦100 bai fi ƙawayen nata su ba ta ₦20 ba, wasu ma ₦10, sai su ce da ita, "Haba Najuwa, ai kamata ya a ce mu ba sai mun biya ki ba, kada fa ki manta mu ɗin ƙawayenki ne aminan juna." Sai Najuwa ta ce da su, "Wallahi ko ba ku bayar ba babu komai, kawai dai ina so in rinƙa yin kitson ne sosai ya zame mini sana'a da wankin kai da sauransu." Ana cikin haka sai jarin Mama Lami ya ƙare gaba ɗaya. Ta rasa da me za ta saro waken da za ta yi ƙosai. Hankalin Najuwa ya tashi sosai. Ta rasa yanda za ta yi. Ta zauna a tsakar gida ta yi shiru tana tunani, domin ko abincin da za su ci a ranar ma babu. Hakan ya sa ta tashi ta tafi, tana ta tafiya tana tunani, sai ta ga wani shagon da ake yin gyaran gashi, wankin gashi da kuma kitso. Bayan doguwar tafiyar da ta sha, sai ta shiga shagon sai ta tambayi matar. Bayan ta gaishe da ita, sai ta ce da ita, "Don Allah don Annabi ranki ya daɗe, ina neman aikin kitso ne, ni ɗin ƙwararriya ce a kitso." Sai matar ta ce da ita, "To dama kwa ina neman ma'aikaciya wacce ta ƙware a kitso, kin ga faɗuwa ta zo daidai da zama. Gobe za ki fara zuwa in Allah ya kai mu." Najuwa ta ji daɗi sosai sannan ta yi wa matar godiya. Bayan ta koma gida sai ta tarar da mahaifiyarta a zaune ta zuba tagumi, in ban da yunwa babu abin da take ji. Sai Najuwa ta ce da ita, "Mama, albishirinki." Sai Mama Lami ta ce da ita, "Goro, ina jin ki Najuwa." Sai ta ce da ita, "Mama, wallahi na samu aikin kitso a wani shago can da nisa." Sai Mama Lami ta ji daɗi sannan ta yi wa Allah godiya, domin ko babu komai za su samu na cin abinci. Washe gari kwa da sassafe, Najuwa sallah kawai ta yi, amma ko abinci ba ta iya ci ba. Ta tashi ta tafi wannan shagon. Bayan ta je shagon ne sai ta tarar da shi a rufe. Hakan ya sa ta samu guri ta zauna tana jiran matar. Bayan matar ta zo, ana kiranta da Madam Ngozi. Sai ta gaishe da ita, sai matar ta ce da ita, "A Najuwa, tun yaushe kika zo?" Sai Najuwa ta ce da ita, "Ai wallahi tun safe ƙarfe 7 ma a nan gurin ta ƙarasa mini." Sai matar ta ce da ita, "Ayya, ai ba ma fitowa sai ƙarfe 10, ki daina dako sammako haka don Allah." Sai Najuwa ta ce da ita, "To ai gani ne da ki jira ni, gwanda ni na jira ki." Sai Madam Ngozi ta ce da ita, "Eh to kuma hakan ya yi kyau, to yanzu shiga mu je." Bayan sun shiga, Najuwa ta ɗau za ta ce ta fara kwaɓa mayukan da za a yi wa mutane wankin kai, amma da mamakinta sai ta ce da ita, "To ungwa tsintsiya, maza ki shashshare ko'ina." Bayan mutane sun fara zuwa, Najuwa tana matuƙar zumuɗi domin ta fara yi musu kitso. Amma da mamakinta sai ta ga Madam Ngozi kwata-kwata ta ƙi barinta ta kama kai ko da guda ɗaya, sai ita ce take musu kitson.
Bayan da Najuwa ta ga har yamma ta yi, amma kwata-kwata Mama Ngozi ba ta da niyyar ta ba ta kitso, sai ta ce da ita, "Mama Ngozi, na ce ba, na ga har yamma ta yi, amma ban kama kan ko da mutum ɗaya ba. Tunda mutanen sun yi yawa, aikin ya miki yawa, bari na yi wa wannan." Sai Mama Ngozi ta daka mata tsawa, sai ta ce da ita, "Dakata malama, har yaushe kika zo shagon na da zan baki ki fara kamawa mutane kai? Ko an gaya miki ina wasa da kasuwanci na? Har yaushe na ga ƙwarewarki da bajintarki da zan bari ki yi wa kwastomomi na kitso? Kawai ki zo ki musu sako-sako ko ki musu mai zafi, daina sha'awar zuwa guri na, ba zai yiwu ba. Yawwa, dama kin ga ruwan da nake wanke wa mutane kai ya kusa ƙarewa, maza je ki samo mini mai ruwa." Sai Najuwa ta tafi, amma zuciyarta babu daɗi, sai take addu'a a ranta, "Allah ka mallaka mini shagon da zan riƙa yin kitso. Wannan wulaƙanci da yawa yake. Ba aikin shara da goge-goge da aike na ce miki zan yi ba, aikin kitso na ce. Amma tun da na zo matar nan in ban da bautuwa ba abin da take sa ni. Wannan ba aiki na ba ne ba. Ta nemi ma'aikatan da za su yi mata wannan aikin, amma ni ba wannan aikin na ce zan mata ba." A haka har ta samo mai ruwa, sannan ta kira shi ya zo ya jujjuye wa Mama Ngozi. Bayan ƙarfe 8 na dare ya yi, sai Mama Ngozi ta cilla mata 500, sai ta ce da ita, "Ungo ladanki, sai gobe. Sannan ina gargaɗar ki, kar ki ƙara cewa za ki gwada yi wa wani daga cikin kwastomomi na kitso. Tsaya a matsayinki." Sai Najuwa ta karɓi kuɗin ta yi mata godiya, sannan ta tafi. Bayan ta je gida, sai ta tarar da mahaifiyarta tana cikin zazzaɓi mai zafin gaske saboda babu abin da ta ci. Haka ta fita da gudu da wannan 500 ɗin da ta samu. Ta samo musu ɗan abinci suka samu suka ci, suka sha ruwa. Nan Najuwa ta je ta ɗeɗɗebo musu ruwa domin babu ruwa a gidan kwata-kwata. Washegari da sassafe kuwa wajen ƙarfe 8, Najuwa ta ƙara zuwa shagon Mama Ngozi. Amma da mamakinta sai gashi har an ɗauki makonni, amma Mama Ngozi bata taɓa bata aikin kitso ba. Sai Najuwa ta gaji da zuwa shagon Mama Ngozi, tunda ita dai ba aikin shara ta je ba. Ta je ne domin ta yi kitso ta ƙara ƙwarewa, sannan ta ƙara karantar harkar kitso da kuma gyaran gashi. Amma sam Mama Ngozi ta ƙi ta bata wannan damar. Hakan ne ya tabbatar mata da cewar zamanta a gurin Mama Ngozi ba alkhairi ba ne ba. Bayan ta koma gida, sai ta zauna ta yi shiru tana tagumi. Sai mahaifiyarta take cewa da ita, "Najuwa, ya na ganki cikin damuwa?" Sai Najuwa ta gaya mata dukkanin abin da yake damunta. Sai Mama Lami ta ce da ita, "Ki yi haƙuri Najuwa, rayuwa da kika gani kowane ɗan adam irin nashi jarabawar." Sai Najuwa ta ce da ita, "Haka ne mama, amma in Allah ya yarda ba zan ƙara zuwa shagon Ngozi yi mata aiki ba, ba ta da kirki. Ta bar ni na yi kitson nan ko da sau ɗaya, idan ta ga bai yi ba sai ta hana ni. Kin ga tana da hujjar da za ta ce ban iya ba. Amma ko sau ɗaya ba ta bani wannan damar ba. Hakan ya sa na ce ba zan ƙara zuwa shagonta ba, don ni gaskiya ba aikin shara nake yi ba." Sai Mama Lami ta ƙara shausharta, amma Najuwa ta ce sam ba za ta ƙara zuwa shagon Ngozi ba. A jikin gidan su Najuwa akwai wani ɗaki wanda aka yi ƙofa ta waje. A da can ƙanin mahaifiyarta ne yake zaune a ɗakin, amma a yanzu babu shi, domin ya tafi wani garin neman kuɗi. Hakan ya sa Najuwa ta yi amfani da wannan ɗakin, ta ɗan gyaggyara shi da kuɗin da ta tara, sannan ta siyo ɗan man kitso guda biyu, man wankin kai guda biyu, da sauran ɗan abin da ba a rasa ba, kum da kibiya ta ajiye. Sannan ta samu aka buga mata allon sanarwa, ta kafe shi a ƙofar shagon, ta rubuta ana yin kitso a nan. Ranar da ta fara zama har dare babu wanda ya zo, washegari ma haka babu wanda ya zo. Sai Najuwa ta zauna take cewa a ranta, a gaskiya kwanakin nan duk ba na sa'a ba ne, tunda ta buɗe gurin wankin kan nan babu wanda ya zo. A sati na uku kuwa sai ga wata mata ta zo. Bayan ta zo kitson, sai Najuwa ta karɓe ta cikin fara'a da kuma girmamawa da iya kula da kwastomomi. Sai Najuwa ta fara tambayar ta, "Sannu da zuwa ranki ya daɗe, me za a yi miki? Wankin kai, kitso ko kuma me?" Sai matar ta ce da ita, "A'a, na riga na wanke kaina a gida, kitso kawai za ki mini." Sai Najuwa ta ce da ita, "To shikenan, babu matsala, zauna mu fara."
Bayan sun zauna, sai Najuwa ta sheƙa mata kitso. Tunda ta fara yi wa matar kitso, matar ta lura da kitson kwata-kwata babu zafi, ga kuma saurin da take da shi. Nan da nan kuwa Najuwa ta sheƙa mata kitso, sai sheƙi yake yana ƙyalli. Sannan ta ɗauko wani man kitso mai ƙamshi wanda ta siyo a kasuwa, duk da ba mai tsada ba ne ba, amma yana da ƙamshin daɗi, ta shafa wa matar. Bayan matar ta ɗaura ɗankwalinta, amma duk da haka ƙamshin man yana ta cika mata hanci. Hakan ya sa ta yaba wa Najuwa sosai, sannan ta ɗauko kuɗin da ta yi niyyar bata, ta ƙara mata ninkin ba ninkin, sannan ta bata haɗi da godiya, sannan ta tafi. Washe gari sai ga wata matar ta zo. A haka a haka, wata rana sai mutum biyu, uku, har biyar su zo kitso gurin Najuwa. Sai dai kullum Najuwa tana fatan a ce duk wanda ya zo ta yi masa kitso zai ƙara dawowa da wuri. Amma duk wanda ya zo sai ta ji shiru. Wata rana bayan ta je kasuwa siyo mayukan kitso, sai ta gamu da wata daga cikin kwastoma ɗinta. Sai ta tambaye ta, yaya ta ga bata ƙara zuwa kitso ba? Sai matar ta ce da ita, Najuwa, ai kin iya kitso sosai wallahi, tunda ake min kitso ba a taɓa yi min mai daɗi wanda na ji daɗinsa irin haka ba. Kin ga kuwa har yanzu fa ban tsefe wannan kitson ba saboda na ji daɗinsa, kuma har yanzu bai tuje ba. Sai Najuwa ta ce da ita, ikon Allah, amma na ji daɗi sosai. Sai dai ya kamata ki kula da tsaftar kanki, ya kamata ki tsefe ki zo a ƙara yi miki wani. Sai matar ta ce da ita, insha Allahu zan zo, amma sai nan da sati 2 gaskiya. Sai Najuwa ta ce da ita, to shikenan, Allah ya kai mu. Bayan wasu 'yan kwanaki sai Najuwa ta ji ɗub, domin duk masu zuwa kitso gurinta yawanci 'yan unguwa ne, kuma duk ta riga ta yi musu kitso. Gashi kuma sun ji daɗin kitson, sam ba sa son su tsefe shi. Hakan ya sa ta shiga cikin tsananin damuwa. Domin yanzu nauyinta da na mahaifiyarta a kanta yake, tunda mahaifiyarta ba ta da lafiya, ba ta iya fita neman kuɗi. Kuma gashi dole ne ta siyo abincin da za su ci, don ma shagon nata ba haya take yi ba, nasu ne. Hakan ne ya sa take ɗan jin sauƙi a cikin ranta. Wata rana ta je siyo man kitso a cikin shagon kasuwa, sai ta ji wata mata mai gidan wankin kai tana cewa, kin ga wannan ba ya da kyau ko kaɗan wannan man gashin. Shi nake yin amfani da shi, sai na cakuɗa shi da mai kyau in yi musu kitso, sai ki ga nan da nan suna ta dawo mini da ƙorafe-ƙorafe, wai su fa kansu ya lalace, su fa kaza kaza. Shi ya sa ni ba na wasa da shi. Ai ko bayan sun gama maganar a baki a kunnen Najuwa, bayan sun tafi sai Najuwa ta ɗauki wannan man kitson mara kyau, sai ta ce a ranta, bari na gwada sa'ata, bari ni ma na gwada yi musu amfani da wannan man kitson, ko hakan zai sa su cika mini shagona da 'yan kitso. Bayan Najuwa ta fara amfani da wannan man kitson kuwa, sai kullum shagonta yake cika tab da 'yan kitso. Yau waccan ta zo, Najuwa, kin ji kaina kwana ne da azaba, sai zuba ruwa nake yi. Gaskiya ban san ta inda aka samu matsala ba. Amma da ta duba musu kan sai ta ce da su, kar ku damu, wannan ba wani abu ba ne ba, kawai dai ɗan amosani ne yake damun ki. Wasu kuma sai ta ce da su, kar ku damu, ba wata matsala ba ce ba fa, ƙuraje ne kawai, amma yanzu tun da kun zo, za a ba ku maganin su. Babu wanda ya taɓa zargin Najuwa domin sun yarda da ita kuma suna matuƙar ƙaunar kitsonta. Hakan ya sa kullum Najuwa cikin waca-waca take da kuɗaɗe, hakan yana sa ta farin ciki. Sai dai kuma tana jin babu daɗi a ɓangaren zuciyarta domin ba ta da burin ta cutar da wani, tana da burin duk wanda masa abu na aiki ya ji daɗi sannan ya ji bai yi asarar kuɗinsa ba, amma ba ta da zaɓi, dole ne ta yi hakan don ta kula da mahaifiyarta. Wata rana wata mata ta daɗe tana zuwa gurin Najuwa kitso, sai ta zo a ruɗe ita ma, domin gaba ɗaya fatar kanta ta ƙone ta saliɓe. Sai ta ce da ita, Najuwa, na shiga uku, ina jin har ƙwaƙwalwata tafasa take yi, kin ga yadda kaina ya yi. Bayan Najuwa ta duba kan nata sai ta ɗan razana, amma sai ta dake, sai ta ce da ita, kar ki damu, wannan ba wani abu ba ne ba, maybe dai wannan zafin ne da ya shigo, kin san kowa da yanayin fatarsa. Amma yanzu bari in miki kitso in shafa miki wani mai, in Allah ya yarda za ta dawo daidai. Sai matar ta lura da dukkanin mutanen da suke cikin shagon kowa cikin ƙorafi yake.
Hakan ya sa ta san tabbas da ayar tambaya a kan Najuwa, ta yi alƙawarin za ta sa mata ido. Bayan Najuwa ta ɗauko wani mai ta shafa mata, sai ta lura da Najuwa ta ɗauko wani a ɓoye ta lakata a ciki. Sai ta yi shiru bata ce mata komai ba. Bayan Najuwa ta gama mata kitson, ta zo za ta shafa mata man kitson, sai ta yi sauri ta miƙe sannan ta ƙwace man kitson, sai ta ce da ita, "Wannan man kitson idan har kin san ba na cutarwa ba ne, to ki shafa shi a kanki." Ta fara yi mata tsawa har mutanen da suke waje suka jiyo, dukkaninsu suka yo kansu. Da Najuwa ta lura da an gane ta, sai muryarta ta fara rawa, ta fara yin kuka tana roƙonsu da su yafe mata, su take cewa da su, "Don Allah ku yafe mini, na yi hakan ne ba don in cutar da kowa ba, ba ni da zaɓi, duk wanda na yi wa kitso a cikinku baya dawowa, hakan ya sa nake cakuɗa shi da wannan man mara kyau domin in ga kuna ta dawowa." Sai suka ce da ita, "Macuciya, muguwa, azzaluma, Allah ya isa tsakaninmu da ke, kika samu gaba ɗayan kanmu ya lalace, ni dibi kaina kamar na maza, gaba ɗaya ya zube a ƙasa." Ai ko suka lakaɗa mata duka na jaki. Bayan ta ci wannan uban dukan, sannan suka kira 'yan sanda suka tafi da ita. Bayan an kai ta gurin 'yan sanda, su take musu bayani don Allah su yafe mata, ta yi hakan ne ba da niyya ba, amma ba za ta ƙara ba. Amma sai da aka kai ta har kotu, sannan aka kai ta gidan yari, ta yi kwana na tsawon wata 3. Bayan an sake ta ta dawo, sai ta ƙara buɗe shagon nata, amma a wannan lokacin mayuka ta siyo masu kyau cikin nadama da kuma da na sani. Kullum tana fitowa, amma ba wanda yake zuwa shagon ta kitso. Bayan ta shari makonni tana fitowa, sai wata mata guda ɗaya ta zo, sai take cewa, "Na zo ne domin in ƙara baki dama, amma idan kika ƙara cutarwa, kin san za a rufe miki wannan shagon naki na har abada." Sai Najuwa ta yi mata alƙawarin Allah ya yarda ba za ta taɓa yin kuka da ita ba, domin ta yi nadama kuma ba za ta ƙara maimaitawa ba. Sai matar ta zauna Najuwa ta yi mata kitso. Ai ko ta ji daɗin kitson Najuwa. Hakan ya sa mutane da kaɗan-kaɗan suka ƙara zuwa shagon Najuwa, ta koma kamar yadda take a baya. A haka a haka har mutanen da suke wasu garin suka gane kitson Najuwa saboda daɗewar shi. Idan mutum ya yi yana fin wata ba tare da ya cuje ba, kuma ba zafi. Hakan ya sa kullum shagon Najuwa ya koma yana cika maƙil da mutane. Kafin ka ce me wannan, Najuwa ta shahara ta yi kuɗi sosai, sannan kuma ta buɗe shagunan kitso manya-manya, sannan ta ebi ma'aikata, ta koya musu yadda za su yi kitso mai kyau da inganci, sannan ta gargaɗe su akan kula da lafiyar kwastomominta. Wannan shi ne ƙarshen labarin. Kada ku manta ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Sannan kada ku manta ku riƙa danna mana alamar ƙararrawa, ta haka ne za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura. Na gode.